من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه الأخيار. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A cikin fa'idojin da muke ma jama'a bayani domin fa'idantuwa da shi akan lalurori daban-daban da suka shafi lafiyansu, yau muna son mu kawo muku bayani akan wannan wato ice mai albarka ko ciyawa mai albarka wanda ake kira da ƙusɗul hindi. Ƙusɗul hindi yana daga cikin abubuwa da ake samun shi a ƙasashen Indiya, China da sauransu, musamman ma yanzu har da nahiyar Afirka. Kuma ana magunguna da dama da shi, wanda idan kuna tare da mu za mu kawo muku bayanan wasu daga cikin magungunan da ake yi da wannan ice na ƙusɗul hindi. Akwai ƙusɗul hindil bahari, akwai ƙusɗul hindin da yake fari ne, za mu ga garin shi fari sosai, akwai wanda za mu ga yana da ɗan baƙi-baƙi, duk ƙusɗul hindi ne, kuma ana amfani da shi wajen magungunan wasu daga cikin cututtuka da za mu kawo muku bayani a wannan shiri. Idan kuna son ku riƙa samun shirye-shiryenmu, muna ƙarfafa ku da ku duba ƙasan wannan bidiyo, za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai ku danna alamar subscribe ɗin nan, sai ku kuma danna alamar ƙararrawa da zai bayyana. Wannan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da faɗakarwa da zaran mun ɗora. Yanzu kai tsaye ku biyo mu a cikin shirin domin jin amfanin wannan wato ciyawa ko in ce wannan itaciya ta ƙasɗul hindi domin yadda za mu fa'idantu da shi. Daga cikin amfanin ƙusɗul hindi akwai yana daidaita jinin al'ada. Wato mata da suke yawan fama da matsaloli na rashin daidaituwan jinin al'ada, yana zuwa kaɗan-kaɗan ko ya zo da yawa, za su iya amfani da ƙusɗul hind domin magance wannan matsala ɗin. Yadda ake magani da shi shine ana ɗiban ƙaramin cokali a riƙa tafasa shi cikin ruwan zafi, a sa zuma a riƙa sha da safe da yamma. Za a riƙa shan kowane da safe a ɗibi ƙaramin cokali a sa shi cikin tafasasshen ruwa, sai a tace a zuba zuma a sha, da yamma ma a yi haka. Idan ana yin wannan, ana shan wannan, jinin zai daidaita. Idan yana zuwa ɗan kaɗan ne, to zai zo yadda ya dace ya zo, in ko yana zuwa da yawa ne, zai daidaita dai ya zama normal. Ko da ko ana fama da yawan ciwon mara, za a samu dacewa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'ida na biyu daga cikin amfanin wannan ƙusɗar hindi ɗin, yana maganin aljanu. Wato waɗanda suke da matsaloli na jinnu, to za su iya shan ƙusɗar hindi da zuma, yana magance aljani kuma a samu lafiya da izinin Allah. Shi ma yadda na yi bayani yadda aka sha wancan, a riƙa ɗiban ƙusɗar hind ana sa shi cikin tafasasshen ruwa ko a dafa a tace a sa zuma a sha, yana shaƙe aljani, yana koran aljani daga jiki, da jikin mara lafiya. Saboda haka duk waɗanda suke fama da matsaloli na aljanu za su riƙa shan ƙusɗar hind, ko da ƙusɗar hindil bahari ko ma kowanne, in suna sha za a samu lafiya. Daga cikin amfanin ƙusɗar hind, yana maganin kunama, dafin kunama ko dafin maciji, wanda kunama ya cije shi ko maciji ya cije shi, kafin a kai ga likita, saboda gudunmawa na gaggawa za a iya dafa ƙusɗar hind a sa zuma a bashi ya sha, zai kashe wato wannan dafi ɗin. Ko kunama ta halbe mutum aka rasa ya za a yi, guduma na gaggawa kafin a je ga ganin likita ko mai magani, a gaggauta dafa ƙusɗar hind a bashi ya sha, da izinin Allah yana maganin dafin kunama da dafin maciji. Sai amfanin ƙisɗar hind ko in ce ƙusɗar hind na biyar, shi wannan ƙusɗar Hindu Idan ana maganin namijin dare da shi, wato mata da suke fama da jinnil ashik, namijin dare, shi ma za su riƙa dafa ƙusɗul Hindu suna sha da zuma da safe da yamma, yana maganin namijin dare. Daga cikin amfanin ƙusɗul Hindu, a wayanda suke fama da yawan miyagun mafalkai, suna mafalkai da daddare miyagu marasu kyau, ko su yi mafalkin ana bin su, ko za a kashe su, ko su yi mafalki su firgita, idan suna shan ƙusɗul Hind yana magance miyagun mafalkai, a samu lafiya da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ƙusɗul Hind ana sarrafa shi, ana hahaɗa shi da wasu itatuwa a haɗa magunguna daban-daban. Wannan dai mun kawo muku ɗan kaɗan kenan daga cikin magunguna da ake yi da ƙusɗul Hindu. Kuma muna iya ganin hoton shi a wannan bidiyo ɗin kamar yadda muka ajiye. Da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala, idan jama'a suna amfani da shi za su fa'idantu, za su ƙaru. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana like domin ƙarfafawa, sannan ku sharing wannan bidiyo saboda sauran jama'a su gani su amfana da wa'annan bayanai da muka yi. Da wa'annan 'yan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.